Daga wasu kamfanoni suka maido shi hannun 'yan ƙasa. Me za ku ce game da wannan ɗin, kuma wace rikiya ya kamata a yi saboda shi zancen da Obe yake yi, arzikin da ya tabbata da ga hannunmu, mu haƙo shi da kanmu?
Shi wannan abu babban murna ce gare mu, saboda mun lura akwai kamfanonin da ke zuwa su doki lasisi ba dan su yi aiki ne ba. Wato su burin nasu lokacin aikin bai zo ba. Watakila arzikin nan sun doke shi kamar na gidansu, suna jiran sai yaran sun taso su isko arzikin. A narke mu Nijar muna buƙatar arzikinmu. Kenan Allah ya ba mu gwamnati mai zuciya, mai ceton kasa. Ta doki son courage en main, ta ce wannan abu da ake ma ƙasar Nijar bai kamata ba. Yau kamfanin Orano, wulakancin da ya sha ma ƙasar Nijar, bai kamata ba a ce an bar shi da lasisin. Amma sai da Allah ya kawo mana wannan gwamnati ta yi sai ta ƙwace wannan lasisi. Haka kamfanin Govex. To wannan abu babban murna ce. Yana kara ƙarfafa mana kwarin gwiwa bisa kan wannan yarda da amana da muka ba gwamnatin CNSP. Kuma bi iznillahi wannan abu an yi shi domin ganin cewa arzikin Niger ya amfani dan Niger. Domin ganin cewa mun samo waɗansu partenaire waɗanda su nagari ne, Na kirki, mun bambanta ɗan duma da kabewa, waɗanda za su zuwa su yi aiki domin aikin da za su yi amfani ɗan ƙasar Niger ya amfane su, ba ya amfane su kaɗai ba, a ƙyale mu da kura, a ƙyale mu da radiation.
na kirki ba?
Yau abin da aka yi yankin Arlit, Somaïr da Cominak, wannan abu ne wanda idan aka yi nazari aka gani dama ba a yi shi ba, tunda ba mu ci amfanin shi ba. Waɗanda suka ci amfanin shi kalilan ne, kuma daga baya su ma sun yi nadama. Tunda kasa, idan an yi lissahin kasa gabaki ɗaya, muna iya cewa ba abin da ya kawo mana sai cuta da rashin hayya. Bai kamata a ce Agadez, wadda adda koi arziki sosai a Niger, ba ta da hanyoyin ƙwarai. To wannan abu, abu guda ne zai sa mu kawo ƙarshen shi. Idan muka tashi sai muka kara ma kamfanoninmu na kasa karhi. Yau abin da aka ma Sonidep mun ji daɗi. Yau Sonidep an kara mata karhi yadda bayan sai da man da take tana iya ita da kanta Ta haƙo mai.
ta haƙo nata.
Ita da take Kamfanin kasa ne.
kamfanin ƙasa.
Ai tuni mun ga sun fara recrutement. Har yara ɗaliban da suka samu bac yanzu Sonidep ta fito za ta ba su bourse. Kenan yana nuni da cewa idan muka ƙarfafa kamfanonin kasa, to arzikin nan zai amfani 'yan kasa, tunda kamfanin cikin kasa yake. Waɗanda zai doka an kasa ne. Saboda yau mu mun yi société da ke zuwa da komi daga waje.
Haka ne.
Mu na Agadez sai dai a ce mai gadi kawai za a bar mu ko chauffeur. Duk ma'aikatan an kawo su To wannan abu bai yi ba.
daga waje. Bai ba.
Me idan kamfanin kasa ne aka kara mu karhi, to wurin mine ma sai mun yi haka. Muna da Sopamin, in ita ce za a kara mu karhi, in wata kuma kamfani ne za a yi sabo wanda harkar mine zai a sa kuɗi, 'yan Nijar da kansu ta yi hako uranium kin, su tahi neman zinariya cikin kasa, su fuddo ta yadda komi zai kasancewa na kasa. Kasa ta fuddo, kasa za ta sarrafa arzikin da aka fuddo, kuma 'yan kasa su samu albarkacin abin. To wannan shine muke jira ga gwamnati. Abu ne mai wuya, yana dokan lokaci. Mai mun yi imani da cewa idan muka tahi a haka, to mun kai ga ci, mun kai lokacin da cewa kashi 80 cikin 100 masu hako arzikin Nijar 'yan Nijar Saboda shi ba a iya cewa a yanke hulɗa lokaci bai.
ne. lokaci guda
Sannu sannu ba ta hana zuwa. Mu kara riƙe zazirce wannan, kuma mu a shirye muke mu kawo goyon baya, tun da yau 'yan Nijar sun nuna tsawon shekara guda, ils sont très résilients. Kamar dan Nijar mutum ne Yana da dauriya, kuma yana iya fuskantar canjin yanayi yadda ya kamata.
suna da dauriya.
Kenan ya kamata mu kara zazircewa. Aikin ga aikin kasa ne ga baki ɗaya. Kenan CNSP muna so shi doki lokacin da zai éduquer mentalité nigérienne, har ya kai lokacin da ko da Tchiani zai taya ya futa, mun samu jagorori da za su ci gaba
da wannan tafarkin ba. Insha Allah. Madalla, directeur.
Mu ba mu kira.
Na'am. To, a ba mu shawara.
Lamine Zeine. Lamine Zeine, ka gaya mishi.
Yana jin ka.
Yana ji. Shi ya kula da harkar gonaki da 'yan kasuwa. Tchiani ya amsa mana kayan mu waɗancan, waɗanda aka saida duka ya amso su. Ya riƙe sécurité, haka take. Yara wannan masu bac plus, ku maida su gona.
Na'am. Saura a kawo muku kuzunan ku yi ta gina ƙasa ko?
Mu mu yi ta gina ƙasa.
Na'am.
Ba ruwanmu da wani. Yau shinkafa ma ku tsare fa, paske Zabarma kilo 600 gare su. Ba su noman shinkafa.
Su ma duk a maida su noman shinkafa.
Su koma shinkafa, ai ga ruwa. Muna fa, muna da alkama, muna da zogala, muna da komi da komi.
Na'am.
Muna da albasa ko? Kenan dai jihar mu ce, mun iya riƙe. Misali, président namu.
Su Zabarma su riƙe Isa su noma muna shinkafa.
Kar Lamine ka hana commande kin na shinkafa.
Na'am.
Lamine Zeine ya hana commande. A yi ta nan.
A sa Zabarma su noma mana ita.
Eh.
Na'am.
Donc, mun yi hiran wannan da gouverneur da bayan tournée kin mu. Ya ce mana ya ta yi. Muna cikin tournée shinkafa ta kai jika 16. Gouverneur wanga dai, ka san mu muke da gouverneur na ƙwarai na kirki. Duk cikin gouverneur ba wanda ya kai shi.
Na'am.
Shi yake sauraron talakawan shi daidai da daidai.
Haka.
Ku zo a yi shawara. Haka yake ce mana. Tournée muka ce mishi ta wajen mine ta yi. Ka'idodi na wajen mine waɗannan sun yi daidai. Amma inda ba su yi daidai ba, mu muna cikin tournée shinkafa ta kai 16 000. Muka ce mishi, gouverneur, kai da yake kana da hulɗa da mutanen Yamai, gaya musu a koma noma. Duk masu kuɗin Nijar fa, duka babu ɗaya mai bac plus.
Babu.
In ka san shi ka ce mana wane ne.
Babu.
Duka mu jahilai ne.
A'a, ba jahilai ba, ba ku dai karatun boko ba.
Ku kuka ce. Mu kuma za mu ɗauki mai bac plus mu biya shi.
Haka ne.
To, kenan ƙasa in bata da wadata da abinci ba, ba ta zuwa ko ina, in ma zinariya gare ta, in ma menene gare ta. Don